Ɗan taƙaitaccen bayani akan giwa, tsarin halittarta, zamantakewarta da kuma inda take rayuwa. Giwa tana cikin jerin halittun da ake kira herbivorous a cikin harshen Turanci. Ma'ana tana cikin tsarin dabbobin da suke cin ciyawa da 'ya'yan itatuwa. Saɓanin irin su zaki waɗanda suke su da su kura gabaki ɗayansu carnivorous ne. Abincin da suka ci shine nama. Zaki yana cin tsoka zalla, kura kuma tana cin nama sannan kuma tana cin ƙashi. Tana da haƙora masu ƙarfi ƙwarai da gaske in tana cin ƙashi kamar yadda ɗan adam yake cin biskit. Bari mu ƙara dawowa kan giwa wacce muke magana a kanta. Giwa halitta ce na ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah yi mata, ko in ce baiwar da Allah yi mata, shine tana da riƙe abu, ma'ana tana da rashin mantuwa, domin takan riƙe abu a kanta har tsawon aƙalla shekara 25. Ta fuskar cima kuwa, kamar yadda muka fara faɗa, shine tana cin ciyawa da kuma sauran 'ya'yan itatuwa. Tana iya cin ice, tana iya cin irin su giginya, rake, dankali da sauransu. Galibi a killace, gurin da ake killace ta za ka gani saboda yawan cin abincinta, aƙalla akan ajiye mata mutum huɗu ko mutum biyar ko ma fiye da haka, waɗanda za su hidimar bata abinci, saboda ita mafi akasarin rayuwarta a cikin cin abinci take dawwama. Domin masana sun faɗa cewa a cikin awa 24 da muke da su a cikin kwana ɗaya, giwa tana iya share sama da awa 21 cin abinci kawai take yi. Wannan shine dalilin da ya sa wani lokacin akan ɗan so a sirka mata abinci kamar irin su dusa wanda awaki da shanu suna ci. To amma sai dai kuma saboda ita girman halittar ta da girman cikin da take da shi, idan aka ajiye mata buhun dusa guda, to sai dai ta ɗan yi somin taɓi ta ɗan lamusa, baya isar ta abincin lokaci ɗaya, musamman giwar da ta ƙosa ta kai girman giwa. Ta macen giwa, kamar da aka ce giwa ana kiranta giwa, shi ko namijin giwa ana kiransa toron giwa. Kuma galibi toron giwa yana fin ta macen giwa girman jiki, girman jiki.